Alhamdulillahi, ye kuwa jama'a, ye kuwa jama'a, Allah mun gode maka, Allah mun gode ma.
Baba, lafiya na ji kana ta tsala ihu haka? Muna cikin gida muka fito a gurguje. Me yake faruwa haka ke wannan ihun, baba?
Ba ka da labari albishirin da ɗan takarar gwamnan Katsina ya mana?
Wa kenan wannan, baba?
Alhaji Dikko Raɗa.
To.
Idan ya ci a 2023, mu manoma wallahi kakanmu ta yanke saƙa. Kaga zai ba mu taki, zai wadata kuma a cikin rangwame. Sannan garma ta shanu ita ma za ta yawaita, za a ba mu a cikin sauƙi. Sannan iri na dawa, shinkafa, masara, siriɗi, duk ya mana alkawari.
Har da maganin feshi.
Ga kuma maganin feshi shi ma wanda kana fesawa duk wasu ciyayi marasa amfani su za su ƙone su ban maka amfaninka zirya.
Fannin tsaro fa?
Kuma sannan kaga fannin tsaro ya tabbatar mana da cewa zai tsaya ka'in da na'in rigima ta manoma da makiyaya duk takau zai kawar da su.
Batun masu ɗauke ɗauken mutane.
Kuma sannan zancen ka fita gona a zo a daka maka wawa sai an biya wani kuɗi sannan za a ba da kai, shi ma ya alkawari zai maganta shi da yadda Allah.
Harkar tsaro ta inganta ke.
Don haka kaga Katsina za ta zama sabuwa a 2023 idan muka zaɓi Umar Dikko Raɗa ya zama gwamna.
To baba, wa yake baka wannan labarin?
Wane ne ma ka ce?
Dr. Bishir Gambo Saulawa.
Dr. Bishir Gambo Saulawa shi ne yake faɗa mun ni da shi. Ka san ku ai bakin da baya ƙarya ne. Kuma idan ya gaya maka magana to kamar ɗan takarar gwamna Alhaji Umaru Dikko Raɗa kamar shi ya gaya maka.
Saboda alaƙar su.
Saboda kyakkyawar dangantaka da alaƙa da faɗi tashi da suke yi tare.
Ka ce za ka gaya manoma kenan da sauran.
Don haka ka ga na buɗe murya ina yekuwa ina gode wa Allah, zan sanar da jama'a yanzu ranka ta kaf.
Iyalanka da duk manoma da kowa.
Kaga iyalaina.
Kaɗan daga cikin shirin Gidan Hada-Hada Season 3. Gashi nan yanzu haka muna kan ɗaukar Gidan Hada-Hada Season 3. Don haka kar ki sake kar ku bari a baku labari. Gidan Hada-Hada series a tashar Gidan Hada-Hada TV. Muna nan ana ta zaƙulo muku jarumai jarumai kowanne. Gashi nan dai ana ɗaukar shirin. Don haka masoya kudu da arewa, gabas da yamma, sunana Bello a cikin shirin Gidan Hada-Hada. Ɗan malangarin ɗin nan bugaggen nan. Umma kaya. Shekara ki nawa kina harkar fim ke ma? Ga ki kina yi, yayar kina yi.
Ina yi, yayata kuma na yi.
Eh.
Ina dai yi.
Kina yi? Ya kuke da Aisha na Jama?
Abin da ya haɗa ni da ita.
Iye?
Assalamu alaikum jama'a, muna sanar da ku za mu ci gaba da haska wannan fim ɗin naku na ban dariya da nishaɗi, wato Gidan Badamasi zango na uku. Ranar Alhamis 1 ga watan Afrilu za mu dawo ku ba mu haɗin kai domin ganin shirin Gidan Badamasi zango na uku. Babu haɗin kai.
Sai mai bulita.
Oya.
Kin ga fuskar ki?
Peace yo.
Mai bulita. Mu je shiga wajen duhun can.
Ungo. Sai iskancin mu.
Kai. Na fara action.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Jama'a, sunana Zainab Ibrahim, jaruma a masana'antar Kannywood. Albishirinku, Gobe za mu sakar muku fim ɗin Mai Gidan Hada-Hada gobe ranar Asabar. Kashi na 20, wato episode 20. Don haka masoyana, kar ku sake a baku labari. Gidan Hada-Hada TV a wannan ne kaɗai za ka iya samun fim ɗin. Ni ma ina ɗaya daga cikin jaruman fim ɗin Gidan Hada-Hada. Masoya.
Wannan magana a layin nan, kun ba za ku iya ba ku yanka shi. Kun ci ko? Allah duk wanda ya kama sai na raba gangan jikinsa ko.
Ko ba ke ce wannan kwatakolin ba. Kin ga kake musu.
Allahu akbar.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ya tauni la ilaha illallah.
Subhanallah, ya ba Jabir. Ha ba Jabir. Ha ba. Me haka?
To munafukan banza, munafukan wofi.
Dan Allah ka yawo.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Maza ku subscribe ku danna mana karara a tashar mai suna Gidan Hada Hada TV.
Ƙato zai san haɗa shi da ƙatuwa ba. Ba na haka, ba aiki na ba ne. Shi ma wannan gallafirin lalatacce shi ya ɓata kansa suna yake wannan haɗa haɗa. Ni wallahi ba da ni ba. Eh, na zama yan daba. Eh, ni ma fa na rasa kunya, duk wanda ya min wallahi sai ne masa. Haye.